Bayan laƙume sama da naira tiriliyan 3.2 ba tare da ɗorewar sakamako ba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, Najeriya ta sake komawa neman kamfanonin China domin gyara matatun mai da suka daɗe suna cikin wani hali. Kamfanin NNPCL ya fara wani sabon yunkuri na farfaɗo da matatun Fatakwal da Warri, duk da cewa an riga an zuba maƙudan kuɗaɗe a baya ba tare da cikakkiyar nasara ba. A wannan karan an ƙulla yarjejeniya da wasu kamfanonin China guda biyu domin haɗin gwiwar fasaha wajen kammala gyaran da kuma sarrafa matatun. An rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a ƙasar China, inda shugabannin ɓangarorin uku suka bayyana hakan a matsayin wani muhimmin mataki na ganin matatun sun tsaya da ƙafarsu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Rahotanni sun nuna cewa an taɓa kammala gyaran matatar Port Harcourt tare da fara aiki a ƙarshen shekarar 2024, an kuma sake rufe ta a 2025 sakamakon cece kuce kan ingancin kayayyakin da take samarwa. Sai dai har yanzu ba a bayyana adadin kuɗin da wannan sabon shiri zai lamushe ba, duk da cewa an tsara faɗaɗa ayyukan matatun man zuwa ɓangaren petrochemical da masana'antun gas. A gefe guda, masana sun nuna damuwa kan sabon tsarin, suna masu cewa dole ne a koyi darasi daga rashin nasarar da aka yi a baya, yayin da wasu ke ganin mafitar ita ce sayar da matatun ko miƙa su ga kamfanoni masu zaman kansu domin tafiyar da su. DW Hausa, Maimunah Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.